Shahidai sun kasu, akwai shahidai na duniya, akwai kuma shahidai na lahira. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim ya ce: wa'alam, ka sani, anna shahida thalathatu aqsam, shahidi nau'i uku ne. Ahaduha, ɗaya daga cikin ukun, al-maqtulu fi harbil kuffari bi sababin min asbabil qital. Idan musulmi ya fita domin yaƙar kafirai, sai aka kashe shi ta wata hanya daga cikin hanyoyin da ake kisa, fa hadha lahu hukmu shuhada'i fi thawabil akhirah wa fi ahkamid dunya. Wannan musulmin yana da hukuncin masu shahada a ranar lahira, dan aljanna ne domin ya yi shahada a nan duniya. A nan duniya kuma yana daga cikin hukunce-hukuncen shahidai da zai ɗauka, wa huwa annahu la yughsal, kaga ba za a yi mai wanka ba, wannan jini da ke jikin shi haka za a kai shi kabari. Wala yusalla alaihi, sannan ba za a yi mishi sallah ba. Kaga shahidud duniya kuma shahidul akhira. Tun daga duniya shahada ta bayyana. Idan kawai aka kashe shi, iyakacin abin da za a suɓale a jikin shi shine hular shi ko rawanin shi, ko kuma abubuwan da ke da ala, afwan, abubuwan da za a cire a jikin shi, hular kwanan shi ko kuma makamin shi kamar sulke. Amma takalmin shi, tufafin shi, rawanin shi da duk wani abu nashi, haka za a ɗauka a nannaɗe shi a cikin likkafani da jini da ƙura da komai, sai a saka shi a cikin kabari, ba za a yi mai sallah ba. Wannan shahidud duniya wal akhira kenan. Wasani, na biyu, shahidun fi thawabi duna ahkamid duniya. Wannan na biyu shine wanda ya samu shahada, amma shahada tashi ta lada ce kadai. Ina fata an gane. Amma a nan hukunce-hukuncen da ake mai shahada a duniya ba zai same su ba. Wa huwal mabtun, shine wanda ciwon ciki ya murɗe shi ya mutu. Wal mat'un, da wanda ya mutu a lokacin annoba, kamar amai da gudawa ko ciwon kai da zai zama annoba, ana ta mutuwa mutuwa cikin gaggawa. Wa sahibul hadam, da wanda gini ya danne shi. Wa man qutila duna malihi, da wanda aka kashe shi saboda dukiyar shi. Kaga wannan da muke magana kenan. Wa ghairihim wa ghairuhum mimman ja'at al ahadith as-sahiha bi tasmiyatihi shahidan, da ma waɗansu waɗanda sahihan hadisai suka tabbatar da cewa sun yi mutuwar shahada, kamar wanda wuta ta cinye, kamar wanda ruwa ya haɗiye, kamar matar da ta mutu lokacin naƙuda, kamar wanda cutar tarin fuka ta kashe, da waɗannan da makamantansu. Hadisai sahihai, ka karanta littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, wallafar Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Za ka ga jeren giyar mutane wajen fiye da 15 waɗanda suka tabbata a sahihan hadisai cewa daga cikin duk wanda ya sami mutuwa ta wannan hanyar, to ya ainihin samu mutuwar shahada. To irin waɗannan ane musu wanka, ane musu likkafani, ane musu sallah, ane musu duk abin da ake wa wanda ya mutuwa ba ta shahada ba. Amma kuma an je lahira, to matsayinsu ɗaya da waɗanda suka yi mutuwar shahada. Wasalif, hakanan shine sai yake cewa fa hadha yughsal wa yusalla alaihi wa lahu fil akhirati thawabu shuhada. Wannan za a yi mai wanka, a yi mai sallah, amma a lahira yana da lada na masu shahada. Wala yalzamu an yakuna mithla thawabil awwal. Sai dai ko da kaji an ce yayi mutuwar shahada ko ba lallai ba ne darajar shi ta zama daidai da darajar wanda aka kashe shi a filin daga, domin wanda aka kashe shi a filin daga gaskiya ya tsere sa'a, ba su cin masa ba. Kaga duk wanda aka kashe a filin daga, digon shi na jini na farko da zai sauka a ƙasa, Allah zai gafarta mishi. Za a ɗaura mishi aure da 'yan matan aljanna. Za a dubi dangin shi, za a gafarta wa mutum 70 a basu aljanna. Wannan ɗigon farko na jini da ya zuba a ƙasa kenan. To kaga wanda ya mutuwa irin wannan bai samu wannan martabar ba, amma dai a jimillance shi ma shahidi ne. Wasalith man ghalla min al-ghanima, man ghalla fil ghanima. Shahidi na uku wanda mutane su ne mai kallon shahidi ne, shine mutumin da ya sata a cikin dukiya ta ganima, wato an tara dukiya a wurin jihadi sai ya sata. Wa shubuhu, da shi da makamantan shi, mimman waradatil athar bi nafi tasmiyatihi shahidan, waɗanda shari'ar musulunci ta.
Ta kora a kira su shahidai. Idza qutila fi harbil kuffari, amma kuma sai aka kashe shi a yaƙi da ake da kafirai. A cikin jihadin yayi sata, amma ba wanda ya sani sai Allah. Mu musulmi abin da muka gani shine me? An kashe shi yayi shahada. Kun ga wannan a wurinmu za mu mishi duk hukunce-hukuncen da ake wa mai mutuwar shahada, amma a wurin Allah fa ba shahidi ba ne. Don haka in aka gano daga baya, to ba za a sake mutunta shi da martaba irin ta shuhada'u ba. Malam ya ce fa hadha lahu hukumu shuhada'i fi dunya. Wannan yana iya ɗaukan hukuncin waɗanda suka yi shahada a duniya. Fala yughsal, ba za a ainihin wato yi mishi wanka ba, wala yusalla alaihi, ba za a yi mai sallah ba. Walaysa lahu thawabuhum alkamil fil akhirah. Cikakken ladan da masu shahada suke samu ba zai same shi ainihin a lahira ba. Jama'a, kun ji gaba ta biyar daga cikin gaɓoɓin wannan hadisi da malam yake sharhi.